Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Game da sanarwa da gwamnatin Katsina ta bayar, wanda ta fitar da shi, wanda aka buƙaci shi ɗan Tatsine Yahaya Masussuka da ya fito ya zo ya kare kansa game da duk wasu tuhume-tuhume da ake masa da kuma wanda yake yi din. Muna buƙatan haka. Sannan zan ƙara ba da shawara, ina ba da shawara zuwa ga hukumar jihar Katsina, saboda kar a yi wato ainihin kitso da kwarkwata. In dai za a yi wannan zaman, to kar a yadda a zo a zauna a ce kawai ya kare abin da ake tuhumarsa. Shi ma in yana da tambayoyi da tuhume-tuhume da yake akan Ahlus Sunna ya kawo. Wannan shine abin da nake ba da shawara kai, kan mutane su zo su yi tunanin an zalunce shi ko wani abu makamancin wannan. Kawai abin da ake so shine a kafa masa hujja, in ya so sauran hukuncin gwamnati ta yi abin da ya dace. Mun ga wasu mutane suna yada kan cewa in dai sa a yi zama, to suna buƙatan wakilai daga a samu wakilai. Wannan dai majar da suke so ta taimake su, to da alama fa ba za ta yi musu amfani ba. Amma dai su ne yanzu suke sawa gwamnatin tarayya sharaɗi na wannan zaman, ba ma gwamnati ne za ta samu sharaɗi ba. Kaga farashin lissafi malam, su ne suke sawa gwamnati sharaɗi. So na ga wani ana ce mishi ko MB, wanda Fu'adu mai Kibla FM na ga ya ƙure shi kwanaki a shafinsa, a shafin Kibla FM, tambayoyi aka masa ya kasa ba da ansa, wanda ni ma mun sha bugawa da shi, ko in ce mun taɓa bugawa da shi kamar sau biyu, suka fitar da tattaunawa ɗaya da ya musu daɗi, ɗayan suka ɓoye ta. So a taƙaice wannan ba ma shine abin magana ba. Shi yanzu ga sharaɗin da yake sakawa.
Ita daga gwamnatin Katsina, takarda da aka wayi gari da ita daga gwamnatin Katsina don kira Malam Yahaya Ibrahim Masussuka zuwa muƙabala. To abin da suka faɗa a takardar shine muƙabala, kuma kowa ya san me muƙabala take nufi. To muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alkur'ani da ke Najeriya duka. Wannan shine matsayin mu mabiya Alkur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye. Amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Media, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yarda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yarda da ita wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta bamu wannan damar, mun amince kuma mun yarda aka kuma akan ta muke. In aka saba wannan dokar ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalin da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su ɗan izala da suka kai ƙaran mu ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Ƙaran nan da suka kai ana magana ne ta addinin musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya alƙur'ani musulmai ne. To mun yarda a kawo alƙali ɗaya daga izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yarda ɗan izala ne, duniya ta yarda ɗan izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga shi'a, sai duniya ta yadda ɗan shi'a ne, kuma shi'a ta ayyana ɗan shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Qur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin da za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna.
To me ya kawo 'yan dariƙa cikin wannan rigimar? Bayan rigima ake akan ku ba ku yarda da hadisai ba, su dai 'yan shi'a suna da nasu hadisan, ba su yarda da cewa Qur'ani kaɗai za a yi addini da shi ba. Na biyu, 'yan dariƙa duk da wannan majin da kuke har yanzu ba su sauka daga kan manufarsu na cewa ba su sauka cewa ba su taɓa fitowa sun furta cewa ba su yarda da Bukhari da Muslim ba. So ku gaba ɗaya ba ku yarda da su ba, to yanzu akan me za a yi muƙabala? Na biyu, a wayannan wakilan da ka lissafa, Malam Jalo Jalingo Allah ya saka masa da alkhairi, akwai rubutun da ya kuma na ji daɗin sa. Ita ma zan masa da zami da ita. To tunda kun ce kun yarda a kawo wakilai daga 'yan cikin Tatsine, a baki wakili ɗaya. Shin kun yarda a baku barista na Kano wanda ya ce Masussuka kafiri ne yana aiki da hadisi? To mun yarda a ɗauko shi a matsayin wakili. Idan shi za a ɗauko, to kaga ba Masussuka ba yi da wani hukuncin da ya wuce hukuncin kisa. Domin shi kanshi barista na Kano wanda yake ya buƙaci Yahaya Masussuka ɗan Tatsine ya fito su yi muƙabala kan cewa shi Masussuka yana yaudarar 'yan Kur'ani, yana yin addini da Kur'ani, yana yaudarar mutane cewa shi Kur'ani zalla ne, yace ƙarya yake.
Yace duk kuma wanda yake yin sallah dan raka'a, duk wanda yake yin sallah da raka'a kafiri ne. Kun yarda a ɗauko wannan ya zamanto cewa ya zama wato ainihin alkali cikin 'yan Tatsine, kowa kuke so? Idan gwamnatin Katsina za ta yi adalci ta ɗauko mana wannan. Na biyu, a ɓangaren Shi'a kun ce a kawo wakili guda ɗaya. Shin Zakzaky za a je a ɗauko? Idan ya zo za a bijiro wa Zakzaky da maganar da shi ɗan Tatsine ya haya masu suka yi cewa ba a taɓa wani mutum mai suna Husaini ba. Kuma suka ce babu ba wanda aka taɓa kashewa. Ya ce mutum ne ma wanda ba a taɓa yin shi a duniya ba. Ya ce kuma in akwai shi a kawo ayar. To kaga idan Zakzaky ya ji wannan aka kawo shi a matsayin wakili, to kaga ɗan Tatsine ba yi da hukuncin da ya wuce hukuncin kisa a wajen 'yan Shi'a, dan in ka taɓa musu Husaini to billahi allazi la ilaha illa huwa dan mutuncinka ya zube a idonsu. Mutum mai kima number 1 a cikin tafiya Shi'a shine Husaini, shi yasa kake ganin ma suna gina Husainiya, to ka rushe ta. Da shi za su yi maka hukunci. Irin wannan alƙalan kuke so a ɗauko, kowa za a ɗauko? Abu na uku, a ɗauko daga 'yan ɗarika, a ɗauko Dr. Bashir Dahiru Bauchi wanda aka yi taron Kaduna da shi ya bayyana ra'ayinsa akan 'yan Kur'ani zalla ɓatattu ne, jahilai ne, zindiƙai ne. A cikin karatunsa mai minti 15 mun ɗora a shafin nan ya bayyana ɓatansu, ya kawo tarihin da ya bayyana mutane ne ɓatattu. Shi kuke so a ɗauko daga ɗarika ya wakilce ku? To in shi za a ɗauko, to kun san irin hukuncin da zai muku don kun ji ra'ayinsa a kanku. To ba mu sani ba yanzu wannan wani ɓangare za a ɗauko a bawan ɓangare. Mu 'yan izala ba ta mu ake ba. To saboda haka kaga wannan shine amsa. Batun maganan ka sa wa gwamnati sharadi, ba kai ba ne zaka sha sharadi. Mu ma gwamnati ba ita ba mu ne za mu samu sharadi ba. Tunda magana ake ta hujja, za ta bayyana za a yi muku adalci ko ba za a yi ba. Ku bari lokacin yayi kuma ku bari a gayyace ku. Wannan shine. Shi kuma ɗan Tatsine Masussuka, bari mu ji shi me ya faɗa game da wannan.
Ni abin da nake mamaki shine a ce ƙasa ɗaya ne, amma wani na da ‘'yanci shi kuma wani bai da ‘'yanci, kuma dukkan su ‘'yan ƙasa. Ana ba akwai ɗaure kai.
Akwai ɗaura kai.
Masu ƙarya suna ku duba aikin ku kullum, iyayenmu da kakanninmu da muka yi karatu wurin su, aikin ku kafirta su. Kuma kun ce wanda bai yadda su kafirai ba ne ma, to shi din ma kafuri ne. Saurara ka ji ɗaya daga cikin su.
Yanzu yan dariƙar Tijjaniya ba su ce su musulmai ne, ba sa sallah, me sunansu? Kafirai. An baka yadda da kafircin su ba, kai ma kafiri ne. Duk wanda bai yadda da kafircin kafiri ba kafiri ne. Ko musulunci wasa ne? Ba da wasa ake addini ba. Tauhidi kenan. Wani ya ce ya shige wannan wasan ta ci ku.
Yanzu wannan wanda masallacin shi yana can yana yin wannan abu.
Bare. Haka yake.
Kuma yadda riƙa ba su ƙara shi ba.
To kaga yanzu wannan da ka ɗauko, farko dai ɗan izalan Jos ne, na biyu kuma a Jos akwai 'yan ɗarika. Ba wanda muka hana ya ƙara mu a sadda muka faɗa wani abin da ya saba, amma ko shakka babu wannan baya wakiltar da 'yan ahlus sunnan Najeriya. Saboda mu itikada mu 'yan ɗarika musulmi ne, amma duk wanda kafircin shi ya bana za mu ce kafiri ne. Kuma ko kai ma ka sani akwai waɗanda suke da kafircin irin su ɗan anti da suke cewa shehu Allah ne. Duk wanda ya ce shehu Allah ne kafiri ne, kowane irin ɗariƙa yake. Duk wanda ya ce salatul fati ta fi alkur'ani arni ne. Wannan ita ce karatun da muke gaya muku. Sai dai in tawili zai yi, amma batun magana ya faɗa dangazan faɗa, duk wanda yake da wannan da'awar kafiri ne. Domin babu wani abin da zaka je ka da'awa ka ce yafi wahayin da Allah ya saukar kuma ka zama musulmi. Kuma idan ka je a kai mu ƙara mana mu ce a ce a zo a nuna mu nuna ko daidai yake da karatun karanta Qur'ani su 600,000, a ce mu zo mu nuna wajen mana. In ba mu nuna ba, wa muka hana ya je kai karan mu? Ba wanda muka hana ya je kai karan mu. Duk wanda yake da ta cewa akai a zo a ce mu nuna mana. Kai ne kake tsoron a kai karan ka dan a zo a ce ka nuna. Sai kake tunanin kamar yadda kowa yake kake haka kake, yadda kake haka kowa yake. Saboda kaga aqidar nan akwai wanda suke cewa shehu Allah ne, in za a kira sai a je kabarin shehu a je ana roƙon shi arziki. Duk wanda yake da wannan aqida kafiri ne. Ya ce shehu shi zai iya yin abin da Allah zai. Duk wanda yake da aqidar istigasa, bala'i ya taso ya kira shehu bai kira Allah ba. Duk wannan kafiri ne. Kuma Allah ne ya faɗa cewa man adallu mimman yaɗu min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah fahum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha. Ina ce Qur'anin da kake karanta ita ce dai Allah ya faɗa wannan magana.
To me laifin mutum mun zo mun ce duk wanda yake da wannan aqidan kafiri ne? Amma mu ba mu da aqida cewa duka yan dariƙa kafirai ne, dan muna bin su sallah, ko ni nan nakan yi sallah a masallacin yan dariƙa in ta kama. Mukan aura daga gidajensu, sannan muna da yan uwa, wan mahaifi na dan dariƙa ne. Yan uwana da dama da suke yan dariƙa suna nan ba za su irgu ba. To sai me? Ya za ka zo ka kama wannan lissafin? Ka ce wai duk muna kafirta ku gaba ɗaya, ka ɗauko abin da wani ya yi wanda ba hujja gare shi ba na gaba ɗaya ka zo ka lizumta wa kowa da kowa. Mu tafiyar sunna ba haka yake ba, ba mutum ɗaya ne zai, mutum ɗaya ba zai je abu ba wanda ya saba wa tafiyar sunna. Wani ya zo ya lizumta mana ya ce dole mu ma sai mun karɓa. Wannan shi ne.
Samu cikin kafirin saboda ya ce wanda bai yarda da kafircin su ba shi ma kafiri ne. Saboda haka mu kuma yanzu ba mu kai shi ƙara muka ce kar yayi ba. Ina fata an
To ai ba wanda ya hana ku kai ƙaran. Kuna da dama ku kai shi ƙara ya kare kansa. Kamar yadda kai ka je kai wannan da'awar kake ƙoƙarin rushe hadisan manzo Allah. To shine muke batun maganan ka zo ka kare abinka da dalili.
Kuma yan ɗariƙan nan duk wanda ka sani yayi karatu ka sanin na ce ma ko ɗan waye wurin su yayi karatu don su suka fara yau gaba. To amma yanzu su sun tubure gehe guda sun ware masallaci sun kafirtar da su, amma su kuma ga sunan suna da yanci su yi nasu addinin. Amma kuma sai su ce wani shi kuma ya kamata a hana shi.
To wa ya ce a hana ka? Kaga duk wannan dai kare da yin da kake yadawa dai ba za ta fashe ka ba. Tsakanin mu da kai, kai ne kake ƙoƙarin hana mu, dan kai kace mana ritaya dole. Za ka yi mana ritaya dole sai an daina karanta Sahih Bukhari, dole sai an daina karanta Sahih Muslim. Mu ko tunda muke ba mu taɓa cewa dole sai ka daina karanta Qur'ani ba. Cewa muka yi dai Qur'anin da kake da'awa akai za ka yi addini da shi ba zai wadata ba sai ka hada da koyarwar manzo Allah. Amma ka zo ka ce ka kafe ka tsaya sai ka yi wa wa'innan littafan ritaya, tsakanin mu da kai dan girman Allah wa ke ƙoƙarin hana wani addinin sa? Mu mun ce kar ka yi wa'azinka sadda kake yi, ina ce akwai manyan malamai cikin 'yan Tatsina a jihar Katsina suna nan suna karantarwa, ya hana su ya aka yi ba a kai karansu ba a kai karanka? Sannan shekara nawa kana da'awar Qur'ani zalla a Katsina, me yasa ba a damu da kai ba sai yanzu? Dan ka fahimci yanzu ka ɗauko wani aikin da ba za ka iya karasawa ba ne. Shine ba zai yi mutanen da suke ƙasar nan ba kaso 99 da ana yin addini ne da Qur'ani da sunnar Annabi, kai kaɗai tilo ka zo ka ce sai an bari rana guda kowa sai ya bari ya dawo ra'ayinka. Fassaran Qur'ani kowa sai ya bari, an bar littafan fiqh nan duka aje, kai ne fiqhun kai ne hadisin, kai zaka wa mutane jawabin yadda za su yi addini. Ta wani irin hauka ne za a ɗauki wannan abin a babin hankali? Wani irin lafiyayyen hankali ne zai karɓi wannan abin? Kaga kenan kai ne kake ƙoƙarin hana mu addini kan cewa sai kai mana ritaya. Kenan kai da kake ƙoƙarin hana mun dole mu nemi haƙƙin mu na fuskan cewa ba zai yiwu fa ka hana mu karanta hadisai ba, kuma ka zo kana zagin wannan hadisan bayan kai kanka kana aikin da hadisan a ɓoye, kuma in ce a bayyane. Bari mu ci gaba da yin shi.
To yanzu tunda kai ka ce kitabu wa sunna ko Qur'ani da hadisi, to yanzu ka ce dan ɗariƙar Tijaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafircin shi ma kafiri ne. To jawo wannan abun a hadisi.
To kai yanzu me ya haɗa ka da yan dariƙa? Wannan fa rigima fa da kai ake ba da yan dariƙa ba. Yan dariƙa ka mu da su, mun saba da su a ƙasar nan, su buga mu buga. Yawwa. Su yi martani mu yi martani. Da yan shi'a a ƙasar nan an saba, amma kai yanzu wannan kadiya fa da kai ake, kai da kace baka yarda da kowane irin littafi ba sai Alkur'ani. Kuma kana zuwa kai fassara da ra'ayinka, ka faɗa wa mutane abin da kwata-kwata ba shi ma a cikin Kur'anin, ka ce kuma su yi da sunan addini. To wannan ita ce ake rigima a kai, ba akan yan dariƙa ba ne.
Da ma maganar ɗariƙar Tijaniya.
Batun magana kafir da yan dariƙa kuma dan gungun shi ya fara. Eh, dan gungun da kanshi ya faɗa ya ce yan dariƙa kafare ne, kuma mun sha danna sautin. Eh, dan dai da sautin yana kusa ne da sai in danna maka ka ji wannan sautin inda yake cewa duk yan dariƙa kafare ne. Kaga in raddi zai kamata kai ka fara yi wa dan gungun raddi kafin kai mana raddi.
Tijjaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafiri.
Abin kuma da zai baku mamaki yanzu wasu ne sai yanzu ne wasu da suke da'awar Qur'ani zalla kuma suke kafa wa mutane hujja da dokar ƙasa. Dokar ƙasa fa kuke kafa wa mutane hujja da dokar ƙasa. To dan girman Allah, a ina ne a dokar ƙasa a cikin Qur'ani aka jawo aka ce ka bi dokar ƙasa ba dokar Allah ba? Eh, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul, sai ya ce wa ulul amri minkum, ku yi wa man wato ainihin shugabannin ku biyayya. Za mu ga yanzu za ka yi wa gwamnan jihar Katsina biyayya ko ba za ka masa ba, tunda Allah ya kawo cikin Qur'ani ya ce ka masa biyayya. To a taƙaice kaga kenan kun ki yadda da Alkur'ani da sunnan Annabi ya muku jagoranci, yanzu kuna kafa mutane hujja cewa dokar ƙasa ta ba ku dama. Yanzu ko da Qur'ani bai ba ku dama, dokar ƙasa ta ba ku dama ku yi addinin kowane iri ne. Kaga yanzu wannan kaga shine tufka da warwara. To a taƙaice saboda bidiyon ba so ya tsaye zan tsaya a nan, amma dai yayi wasu maganganu da dama, amma tsakanin mu da kai, kai ne ke ƙoƙarin hana mu addinin, ba mu ne ke ƙoƙarin hana ka ba. Nan kai kace dole sai an daina karantar da Bukhari da Muslim a wannan ƙasa. Eh, saboda haka muna aika sako zuwa ga wa'annan mutanen kakaf, ku ji da kunnen ku.
Wallahi ba ku da dalilin da za ku kare abin da kuke da'awa kai, kuma da kuna da shi da hankalinku bai tashi ba. Me yasa hankalinku ya tashi kuke tunanin cewa ana nema a zalunce ku? Waye zai zalunce ku? Ai duniya tana gani ai. Duk wani wayan da kuka je kuka rakito cikin kafare su Amnesty, yau gashi nan kun haɗa kafare ne kuke nema su ba ku kariya, har kuna neman dalili cikin hadisai bayan kun rasa cikin Qur'ani, kuna cewa ai Najashi ya ba wa sahabbai mafaka. Yanzu kun yarda da hadisan kenan. Eh, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.